Mawadaci ya bayar, bi ma'ana da yawa, saboda yana da. Waman qudira alaihi rizqu, wanda kuma aka takura mishi arzikin shi, bi ma'ana ɗan kaɗan gare shi, shi ma ya bayar cikin kaɗan kin. Ana neman taimako, za a yi wani aiki na alheri, wani ne za a ma operation, a wani aikin alheri ne za a yi, kana gani sai wani ya damƙe jika 10 sai sa, wani ya huda jika 100 ya bada. Kai kuma aljihunka ₦1000 ci, 200 biyunka guda biyar, sai ka hudda ɗaya kai ma a cikin, sai ka damƙe sai ka sa. Wallahi wani mai 200n yana iya himmi jika 10 daraja a wurin Allah. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce dirhami ɗaya ya rinjayi dirhami 1000. Ta yaya? Wani miliyon gare shi, sai huda jika 10 ya bada, nawa ne a cikin kuɗin shi? Ku lissafa ku gani. Wane shi kuma yana da jika 100, sai hudda jika 5 ya bada. Wancan miliyon gare shi ya bada jika 10, wannan jika 100 gare shi ya bada jika 5. Ka lissafa adadin abin da ya ragu a wancan da kuma abin da ya ragu a wannan, ya suke? Kun fahimce ni? Sannan akwai inda za ka iya bada kaɗan kafi mai yawa. Ta gaina gwalgwadon buƙatar. Wane ya zo bayi da lafiya, an yi mai ordonnance ta jika 5, sai ka hudda jika 5 ɗin da ka bada. Wani shi kuma ana buƙatar jika 100 domin a mishi operation, sai ka bada jika 10, sai wasu suka cika, aka zo aka yi, sai da aka haɗa 100 da kuɗinka da kuɗin wani tukun aka mai operation inda wancan ya warke. Shi kuma wannan jika 5 ɗin shi aka sha magani aka warke. Wancan biyar ɗin shi ta tayar da wannan, wannan kuma 10 shi sai da ta haɗu da wani da ta da wancan. Kun fahimta? Misali na uku, tano ɗaya litir nawa ne? 200. Idan a nan ka ɗauki litir 200 ka isko wani yana neman mai garuwa, sai ka ce kai tsaya, ruwa ne kake nema? Eh, kai mai kura, tura kai mishi. Aka kai ma tano ɗaya, sai ka ce na gode, Allah saka da alheri. A cikin gari sai wani ya gamu da wani yayi fan da mota a dashi, ba kayan gyara kuma ba ruwa, sai ya ɗauki leda fiya wata guda uku ya ba wancan. Da wannan da wancan wa fi biyan buƙata? A me leda fiya wata guda uku, litir ɗaya da rabi, saboda buƙatar da wancan yake da a daji ta fi buƙatar da wannan yake da na tano ɗaya a gaishe. Ina fata mun fahimta. To shi yasa ko da lokaci idan aka zo aka ce a yi wani aiki na alheri, in ka janci wane yana azumin Litinin da Alhamis, kai baka iya haddana Alhamis, ina Litinin ɗin kawai. Wane yana yin salatu duha raka'a takwas, biyu ya sallama, biyu ya sallama, su huɗu kenan, kai baka iya takwas, i biyu. Wane ya bada kuɗi kaza, ɗauki ɗan.